Dubban al'ummar musulmi kenan a birnin Kanon Dabo tarayyar Najeriya, inda aka yi jana'izar limamin waje Malam Nasir Muhammad Nasir, inda dubban musulmai suka haɗu domin jana'izarsa. Babu shakka dubban mutane sun haɗu daga gurare daban-daban daga ƙasashe maƙota dangane da rasuwar wannan bawan Allah, limamin masallacin Fage a birnin Kanon Dabo tarayyar Najeriya. Mun samu tattaunawa da mutane a wannan waje, ga dai kaɗan daga cikin abin da suka bayyana mana.
Shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar da na faɗa ɗazu, sanda ɗansa Ibrahim al-Mu'azzam ya rasu, ya ce zuciyarmu tana cikin damuwa kuma idanuwanmu suna zubar da hawaye, amma ba za mu faɗi komai ba sai abin da Allah yake so. Ya ce haƙi Allah ya tabbatar da hasanarsa, Allah ya shafe sayyi'arsa, Allah ya yi wa bayansa albarka, wannan gurbi nasa Allah ya toshe mana shi. A mun shaide shi da cewa mai son manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Yau kusan shekara 60 muna tare da wannan bawan Allah, ajin mu ɗaya da shi a SAS, shekara 60 muna tare da shi. Ni ne masa abokin ango, ya yi min abokin ango, muka kowane irin harka tare da shi. Wallahi da
Musamman rasuwa irin wannan wanda shekaran jiya da daddare muna tare da shi har ƙarfe 9 muka yi da shi, da safe za a koma asibiti. Ban sake jin komai ba sai cewa ya rasu. Sai na ɗauki abin kamar mafarki, amma haka rayuwa take.
Gashi liman Allah ya masa rasuwa, ya kuka ji wannan rashi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu shakka rashin liman Sheikh Nasir Muhammad Nasir babban rashi ne ga duniya baki ɗaya, musamman al'umman musulmi, saboda rashi ne na malami. Kuma haka nan musamman janibi na waɗanda suka damu da al'amarin manzon Allah da ahalin gidan manzon Allah, babban rashi ne sosai. Malami ne tsayayye, jajirtacce, wanda ya san kansa kuma al'umma ma ta san shi.
Allah ya ba mu haƙurin jure rashinsa. Allah shi kaɗai ya san irin abin da ya yi mana. Ubangiji Allah ya masa da arzikin annabi. Ba zan iya cewa komai a kansa ba. Ba ni da gata, ba ni da masoyi a duniya, kaɗai ne masoyi.
Ya faɗakar duk abin da zai a rayuwarsa, ya yi mana, ya yi wa al'umma domin a san waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma alhamdulillah faɗakarwarsa da koyarwarsa ba inda ba ta shiga ba a duniya. Saboda haka muna mai kyakkyawan zaton cewar yanzu haka yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu kokonto a wannan, yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ina ta'aziyya ga dukkanin al'ummar musulmi na Kano da Najeriya da duniya baki ɗaya.
Mutum ne na mutane, sama da shekara 62 yana wa'azi, yana faɗakar da mutane akan sha'anin Allah, kuma ba abin da ya fi tsayawa akan Allah irin Sayyidina Rasulullahi. Saboda haka shi akan wannan ya shahara duk duniya, ba wanda bai san shi ba. Saboda haka mu 'ya'yansa ne na jini, amma al'umma da ta more shi sun ninka mun gida miliyan sau miliyan. Dai Allah Ubangiji ya gafarta masa.
Yadda ya riƙe al'umma, ya za ku ci gaba da kulawa da al'umma kamar yadda ya yi?
Eh, za mu yi ƙoƙari in Allah ya yarda mu kamanta. Za mu yi ƙoƙari in Allah ya yarda mu kamanta daidai gwargwadon abin da za mu iya.
Ƙarshen rahoton kenan, Haruna Akaraɗa, Hausa Bakwai, daga Kano a Najeriya.